Namijin kure ko yanzu ya leƙo nan ban ga gindinsa ba, na san namiji ne.
Na'am.
Saboda za ka same shi da ƙaton kai. Za ka same da ƙaton wuya.
Na'am.
Za ka same da ƙaton ƙirji. Za ka same da manyan ƙawahun gaba.
Na'am.
Kuma har abada baya rabu da lasan baki.
Baya rabo da lasan baki.
Eh.
Na'am.
Kuma idan dinansa ba irin na ta mata ba ne.
To.
So da haka.
To shi mai haɗarinsa?
Eh, yana da haɗari. Yanzu Misali ita kura ta mata idan ta zo.
Shi kure.
Ai kaga bin mutum za ta yi a baya idan ya wuce. Ta bihi ta zo ta wuce, ba ta tilmishe shi ba. Za ta zo ga ka ga ita ta wuce. Amma in ta zo za ta yi maka hargagi haka. Ko kuma inda lanho ma a gurin ta bugi lanhon kaca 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 haka.
Dan ka firgita.
Eh, ta wuce. Sai ku yi ta haka da ita. Idan kai ma ruwan naka ya isa alwala, sai ku kai kama asuba kuna wannan. To fa idan ta ga gari zai waye, za ta koma da rami nan za ku yi tsiya da ita.
Shi ko kure fa?
Shi ko kure, ai wato in an ki tsohuwa don mita ran jiran yara sai a lalebe ta. Kure na san kure daidai gwargwado. Ko da bana ɗiban 'ya'yan kura na sha arba da shi.
Na'am.
Don haka nake ba da labari a kansa.
Haka ne.
Ba kuma a kansa kaɗai na sha wahala ba. Shi idan izo ya shiga gabanka so ɗaya zai kwakula rami haka da ƙafa. Ɗan ramin bai fi ramin shuka ba sai ya wuce. Sai ya sake yin wani sai ya wuce. Sai ya sake yin wani sai ya wuce. Irin wannan sai maka kamar tubali bakwai.
Me hikima?
A tana gaba zan ma bayani.
Na'am.
Duk inda ka zo gurin wannan ramin ka san shi ne. Ka kauce masa. Don ka je na gaba, in Allah da za ka ga tarin ƙasa ta fi tudun wannan gidan. Wannan 'yar ƙasar da ya tara kamar ƙasar shuka. To za ka ganta ta fi tudun gidan nan. Kuma ba za ka ganta ba sai ka zo dab da ita. Za ka tsallaka ya ganta kinkirin.
Ta fi ƙarfinka.
Ta fi ƙarfinka. Can kuma wannan ɗan ramin da ya tona ya gani kamar kududdufi. Kamar kududdufin mutuminka bayan gidan mutuminka. Kin tume wannan.
Na'am.
Sai ka gan zindime me. Idan kai tiris za ka faɗa gagaru ai dafa za ka yi ko? Kana dafa wannan ƙasar da titili ga banza ka dafa sai ka yanke jiki ka faɗi.
A'a.
To ita kura daga lokacin da ka kai ga ƙasa ba za ka kuma magana ba sai dai raɗa. Ba ka iya magana ba sai dai raɗa. Za ka yi ta raɗa. Ko kuka kake da raɗa amma taimakon kake nema da raɗa.
Ba ƙarfin da za ji.
Ba za magana ba ta fito ba. Sannan du jikinka kuma kaman mesa ya zuba ma da fara. Haka za ka ga jikin mutum ya sulo. To daga nan sai ta kai kai tafiƙa kuma ta fara saran inda ta gayi.
To.
Duk naman do da ka sani kowanne ne yana da waibuwa in mai cin mutane ne in ka ɗauke zaki. In dai mai cin mutum ne yana da waibuwar da zai fara da ita kafin ya ci mutum.
Mece ce waibuwa?
Eh, arwa.
To.
Kuma wani taimako ne daga Allah, Allah yake ba su kariya.
Na'am.
So don haka wannan al'amari za mu ɗau dogon lokacin Allah da mu ne.
Haka ne.
Sakamakon wannan ya bani tsoro, ya bani mamaki.
Na'am.
Don haka muna nan a cikin magana haɗarin da na shiga na farauta. Ba zan taɓa mantawa ba.
To ka fara magana ne akan shi wancan bakatsinan ba ma guje.
Eh, muna nan tare da shi.
Yawwa.
Kansa muke.
Sai na dawo da kai nake maganar wato namijin kura.
Eh.
Kure kenan.
Ƙwarai kuwa.
To ka ce ko 'yan iska ko 'yan banza za su ɓata muku lokaci.
Eh, ai shi ne yake faɗa.
Na'am.
Yake cewar kaga 'yan iska su ɓata mutane lokaci. Su kurayen kenan.
Eh.
Ya tsince layinsa ya ja ni muka tafi. To alhamdulillah a wannan lokaci bawan Allah nan na yi masa biyayya kuma na ƙaru da shi. Sai ya nuna min wani abu. Sai nuna min wani abu sai ya ce da ni idan ka tashi duk lokacin da kura ka ganta da idonka. Ya nuna min wani ice. Itacen nan na san shi.
Na'am.
Icen dafara ne.
Na'am.
Amma wanda ya bushe a jikinta.
To.
Da shi ya haɗa min wani turare ya bani wasu layu guda biyu. Sai ya ce da ni in sa su a jikin daga, daga sa su a wuyan hannuna nan.
Har abada kada in rabu da wannan icen dafara kuma busasshe.
A aljihunka.
Ɗani guda a jakata.
Na'am.
Na ce masa ko me dalili, sai ce duk lokacin da kura ko ita ta riga ganin ka ko kai ka riga ganin ta, kai maza ka karya wannan icen.
To.
Amma idan wannan kambun yana hannunka tare da wayannan layu guda biyu. To a nan ba zan manta ba, akwai lokacin da aka yi wani zafi fitacce mai yawan gaske kuwa.
Zafi.
Eh, domin daga jikinmu mu daga gajeren wando sai warki sai falmaran haka muka fita. Akwai warkin gindi, akwai na rataye.
Namijin duniya.
To mun hau dutse, sai kuma na ji tafiya ƙasam ƙasam ƙasam. Tun tunani na wani maharbin ne zai sauko daga kan dutsen. Karyo kwanan nan sai na ga kuraye guda huɗu. Wannan guda huɗu da na gani sai na tuna da wannan magana da ya gani, sai na zaro wannan icen, sai na bismillah, sai na karya shi, sai na ga ta koma guda ɗaya.
To daman ɗaya ce kenan.
Ɗaya ce.
Gizo ta yi maka.
Eh, kaga a sannan in harbi zan harbi wadda ba ita ba ce, sannan ita kuma wadda take ita ce ta zo ta ɓata rai.
Haka ne.
So don haka ya koyar da ni wannan al'amari na ƙare da shi.
Na'am.
Wannan bawan Allah ya ce da ni to zan ganar da kai abin da ban ganar da ɗan da na haifa ba, domin su ba su nuna suna son wannan sana'a. Don haka ka gani idan na zo shekara
A cikin wannan ƙasa, ƙasar Ibo, ƙasar Inyamurai.
Eh. Eh, da matata.
Na'am.
Sannan kuma in shekara ta yin ɗauki mota kwamba guda a yi wannan shata guda in tafi gida.
Da matar ta sai ke zuwa jeji?
Da matarsa yake zuwa jeji, mun riga Sa'idu ma da matarsa yake zuwa jeji.
A'a.
Kwarai ko mu ne dai ba mu taɓa zuwa da ainihin matan namu ba.
Haka ne.
Tunda muna biyayya da masu, muna biyayya da manya, kaga ba a ce mun fara hakan ba tukun sai sun ba mu izini.
Haka ne.
To kuma da muka taho ganin gida, Allah bai nufe ni da komawa ba.
Haka ne.
Wannan bawan Allah ko a mace ko a raye, Allah shine masani ba.
To Allah ya sa yana inda ke jin mu. In yana da ran.
Wato ban san a halin da yake.
Haka ne.
Wannan shine drama da muka yi ɓangaren wancan yanayi.
Na'am.
Sannan ba zan manta ba. In maka rabos.
Na'am.
Zamana na Gwaza da muka yi wanda Gwaza ƙasar Maiduguri ce.
Ina ne Gwaza? Ƙasar Maiduguri ce.
Kan iyakar Kamaru da Najeriya, kuma kan iyakar Adamawa da Maiduguri.
Na'am.
Shi wannan bawan Allah da ya taɓa kwas ɗin likita a nan garin wanda ake ce mishi Luka, shi yaren Margi ne.
Na'am.
Hamman Daza kuma yaren Gwaza ne.
Na'am.
Yawwa, shi kuma Gayima Kurana Basa ne. To wannan Hamman Daza, ai wannan Luka, sai suka fita kwanan jeji yaransa amma babu shi.
Na'am.
Sai maciji ya kama masa yaro. Da maciji ya kama masa yaro, a wannan lokaci allura suke.
Na'am.
Ba su da asirin da za su Yawwa.
Za a sha dan dafin macijin ya fita.
To maciji na da illa guda biyu. Zai kama kai sama dafi, zai kama kai ban ma haƙora. Bayan an kashe wannan dafi nasa da allura, to ƙarshe sai kafa ta hau ta kumbura har jikin ruwan cikinsa.
Na'am.
Wannan bawan Allah sai ya kira na yake gaya mun saboda ya ji Hausa, yake cewa ko kuke da sirri, ko za ka taimaka yaro na kaji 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 kaji. Na ce to tunda ka tambaye ni sai in baka. A ce a kira min shi. Aka ce ba zai iya fitowa ba. Na ce to mu tafi. Muka je na tauna gadali, na fesa a wurin, na zuƙo masa haƙora guda uku.
Ka zuƙo haƙora da bakinka?
Eh.
Na'am, na maciji.
Eh, wannan aiki na ne ko gobe.
Na'am.
A wannan lokaci na bashi magani, cikin kwana 3 zuwa 4 har ma ya zo ya kama harkarsa kuma ta makaranta.
Alhamdulillah.
A nan cikin garin Gwaza, a nan Bulaburin kan hanyar da ta tafi Kurana ba su kenan.
Wato a gida macijin cije kenan ba a jeji?
A daji ya cije shi, an kawo shi gida ne.
To.
To sai ya ce ba Kano, na ce na ce zan gaya maka wani abu. An shirya wata tafiya ta ran Talata da kai ko? Na ce ƙwarai kuwa. Ya na kagara ma Talata ta zo. Ya ce a kanka aka shirya ta fa. Ya ce ka san mu nan muna da damusa. Ya ce damusa mu kuma ba na nan Najeriya ba ne, na Kamaru ne suke hauruwa. Saboda muna da yawan barewa, su kuma su kama barewa ne. Su damusa. Ya ce to za a jaraba ka ne. An shirya ma mugunta ne, don haka garan gaya ma sakamakon abin da kai mu.
To.
Ya Ce kuma da San kiɗan girbi.
Kai baka san abin da ake ciki ba. Kana ɗokin ma ranar ta zo a fita. Ashe su ake a jarraba ka a ga.
Eh, an gaya mun, an ce da ni wane, muna da gwanki sosai. To na san suna da gwanki. Muna da bareyi, na san suna da bareyi, don kwana na 3 a gidan mai gidana ya kashe guda biyu. Ya kashe guda biyu, ɗaya ranar kwana na 6 ya kashe kura guda ɗaya, mu muka ɗauko ta ma. Sannan a rahaban za aka sai da ita 8,000.
Na'am. 8,000 irin ta wancan lokaci.
Ta wancan lokaci. To shi kuma ban Allah nan da shi aka shirya maganan nan. Kuma sun gaya mun akwai wani gwanki a nan Sambisa. Shi ma ce na gashi kan taɓa shi saboda yana da ƙwari sosai. To amma ba a gayan an shirya wancan tafiyar ba. Su kuma ya, amma ya gaya min ya ce da ni, to amma fa mu ba mu harbin damusa da bindiga. Mashi muke ɗauka saboda ka san kaman arnan daji suke suma. Mun dai mutum bai sako daga duwatsun nan ya karɓi ya fara sa tufafi ba kuma ko ya karɓi musulunci ba, to saka cikin arnan jeji kawai.
Na'am.
Ga sunan wanda ba su musulunta ba ko kuma ba su fara sa tufafin ba. In sun zo kasuwar Gwaza mun kai banda tsindir za ka gansu daga su sai ganye ya kare musu gaba kawai banda ba, kuma har su gama sayayyar su har su komai nasu su gama ba za su durƙusa ba, a tsaye za su yi sayayyar su a tsaye su tafi. Za ka same su bakin su akwai kwado an balle musu baki haka. Ko me za su saya ba za su yi magana ba, sai dai su nuna da hannu su miƙa kuɗi.
Bakin su a kule da kwado.
Eh.
Na'am.
Wannan na ga wannan zahiri. So don haka ya ce da ni, to wannan tafiya da aka fara za ka shirya ta a kan ka take. Mu idan mun tunzuro da musa mashi muke sawa mai ta jefa man mashi har sai ya kama shi kuma sai ya faɗi. Amma za su gwada ka ne. Na ce to babu komai, Allah ya taimake mu, Allah bai mai gaskiya sa'a. To ka san tana ci ba ta hayaki.
In tana ci.
Ba.